لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Abinda zan ɗora a kai dangane da nasabar Annabi alaihi mai girma mai alfarma, mun yi magana a kan cewa Annabi alaihi Allah ya biyo da shi ta hanyar masu sujada kuma ta hanyar auratayya, ba a sami zub da ruwa ba. Tun daga kan Annabi Adamu alaihi salam, wanda na faɗi waƙar da baffansa Abbas radiyallahu anhu ya yi masa, wanda yake cewa min qabliha dibta fi zilali wa fi mustawda'in hina yuksaful waraqu kad habattal bilada la basharun anta wala mudgatun wala alaqun, har zuwa inda yake cewa ya bar da naril khalili wa ya sababan li ismatin nari wa haya ta tariku. Na faɗi yanda aka yi da kuma nasaba tun daga kan mahaifinsa sai na Abdullahi har zuwa Adnan, da kuma mahaifiyarsa alayhi salatu wassalamu na Amina, ita ma kakanninta da inda suka haɗu da ɓangaren Annabi alayhi salatu wassalam. To wannan shine abin da muka yi. Sannan aka ɗauko tarihin su waɗannan bayin Allah, kakannin Annabi alaihi salamu, kowane ɗaya da irin darajojinsa da irin baiwar da Allah ya masa. To yau sai nake son in fara da maganar da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi da kansa akan nasabar tasa. So akwai ranar da wani Balarabe a Madina yake cewa, Rasulullahi, ashe kai dabino ne da aka yi sa'a ya fito a cikin dabinai wanda suke ba masu yabanya ba, shi ya fita daban. Ma'anar wannan shi kaɗai ne ya fice, danginsa ba kowa ba ne. Sai ce masa, a'a, ni ba haka nake ba, na fito daga tsatso mai daraja mai alfarma. To a nan hadisin al'imamu Muslim wanda aka karɓo shi daga Wasilatu bin al-Asqai yana cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama inna Allaha astafa min waladi Ibrahima Isma'ila wastafa min waladi Isma'ila bani Kinanata wastafa min bani Kinanata Quraishan wastafa min Quraishin bani Hashim wastafani min bani Hashim. A nan Annabi alaihissalam yana cewa inna Allah astafa min waladi Ibrahima Isma'ila. Allah a cikin 'ya'yan Annabi Ibrahimu alaihissalam ya zaɓi Isma'il. Wastafa min waladi Isma'ila, a cikin 'ya'yan Isma'ila kuma Allah ya zaɓi bani Kinana. A cikin banu Kinanata kuma Allah ya zaɓi Qurayshawa. A cikin Qurayshawa kuma Allah ya zaɓi Banu Hashim. Sai ce kuma a Banu Hashim ni kuma Allah ya zaɓa, saboda ya zama khiyarun min khiyarin min khiyarin min khiyarin, zaɓi cikin zaɓi cikin zaɓi cikin zaɓi cikin zaɓi. To wannan ita ce nasabar Annabi alaihi salam. Sannan a wani hadisin da al'imamu Ahmad ya rawaito, an karɓo shi daga Sayyidina Abbas radiyallahu anhu, inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha khalaqal khalqa faj'alani min khairihim Summa takhayyara al-qaba'ila waja'alani min khairi qabilihi. Summa takhayyara al-buyuta waja'alani min khairi buyutihim. Fa ana khairuhum nafsan wa khairuhum baitan. Annabi alayhi salam yana cewa inna Allaha khalaqal khalqa, haƙiƙa Allah ya halicci halitta, faj'alani min khairihim, sai ya sanya daga cikin mafifitansu. Summa takhayyara al-qaba'ila, sannan Ubangiji ya zaɓi ƙabilu, faj'alani min khairi qabilihi, sai ya sa ni daga cikin mafi alheri mafifitan ƙabilan da Allah ya yi. Summa takhayyara al-buyuta, sannan Ubangiji ya zaɓi gidaje, faj'alani min khairi buyutihim, sai ya sanya daga cikin mafifitan gidaje. Fa ana khairuhum nafsan, ni ne zaɓaɓɓe a kan kaina, na fi kowa, wa khairuhum baitan, kuma na fi kowa gidan da na fito daga gare shi. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal shi rawaito wannan hadisi, an karɓo shi daga Sayyidina Abbas radiyallahu anhu. Wannan shine abin da Annabi alaihi ya faɗa dangane da nasabarsa. To sai kamar yadda ne a wancan karan, to zan ɗauko su Banu Hashim ɗin da ya ce alaihi salam sun fi kowa. Banu Hashim su ne kakannin Annabi alaihi salamu na kai tsaye. To wayannan bayan Allah, abin da ake lura da shi, in an ce wane babba ne mai girma, ba ana nufin ya fi kowa kuɗi ba. Wanda yake da halin girma da dattako da ɗaukan nauyi da rashin karaya da rashin karayar zuci da rashin sarewa, to a nan girma yake. Don haka ɗakin Ka'aba shine farkon ɗaki da aka fara ginawa a doron ƙasa, kamar yadda Allah ya faɗa, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan. To wannan ɗaki da aka gina yana da alfarma. An yi ta ginin sa, wane ya zo ya gina ya wuce, wane ya zo ya gina, kamar yadda wani mawaƙi ke cewa bana baita rabbil arshi ashrun fa husumu mala'ikatul lahil kiramu fa Adamu fa Shisun fa Ibrahimu summa Amalikun wa sayyun Quraishun qabla hazaini Jurhumu wa Abdul Ilahi ibn Zubairi bana kaza bina'ul li Hajjajin wa haza mutammimun. Mala'iku ne suka fara gina ɗakin, sannan Adamu alaihissalam ya zo ya gina, sannan Shisu ya zo ya gina. To sai kuma aka zo kan Annabi Ibrahimu alaihissalam, iz bawwa'na li Ibrahima makanal baiti, aka nuna masa inda gurbin ɗakin yake, harsashin ya fito ya gani. To annan aka ba shi izini da shi da ɗansa Annabi Isma'il alaihi masallatu wassalam suka zo suka gina wannan ɗakin. Ubangiji ya ce ba don komai na ce ku gina shi ba, ku kuma tsarkake shi, sai ku yi min haka liɗa'ifina wal akifina war ruka'i sujud. A samu dama a je a yi ɗawafi cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, a yi itikafi kuma a dinga sallah a cikinsa. Wannan shine dalilin da aka sa su suka gina ɗaki suka yi komai. Sannan Ibrahimu alaihi salamu ya miƙe ya hau kan maƙamar Ibrahimu, Allah ya ce yi kiran mutane su zo wannan ɗakin su hajjance shi. Sai ya ce Ubangiji in na faɗawa zai ji? Sai ce faɗa ce taka amma isarwar tawa ce. To sai ya ce ayyuhan nasu inna rabbakum bana baitan, ya ku mutane Ubangijinku ya gina ɗaki, fa hujju, ku zo ku yi hajji. Duk wanda ka ga ya je, adadin zuwanka shine adadin amsawarka. Kowa yana cikin tsatso aka ansa. To ɗakin yana da alfarma, wanda suka gina shi akwai alfarma, wanda suka dinga zuwa suna kewaya shi akwai alfarma. Ya samu albarka kan albarka kan albarka kan albarka. A gurin ne Annabi alaihi salam yake gaya wa sahabbai cewa huna tuskabul abaratu, a nan ake zub da hawaye, alfarma ce iri-iri a gurin. To wannan ɗaki wanda yake da wannan alfarma sai ya zama da dole ne kuma sai an samu masu yi masa hidima, masu kulawa da shi, masu kare shi. To a duk ƙabilun Larabawa wanda suke kewaye da wannan su ne Ƙuraishawa. To Ƙuraishawa kuma sun kasu kashi kusan 12, sun kasu kashi 12 daban-daban daban. To a kashi 12n nan babu wanda suka fi rungumar hidima ga wannan ɗaki sai Banu Hashim.
Sidana da siƙaya da rifada duk tana wuyansu. Kuma sun yi aiki wato ta hanyar sadaukarwa. Sun sadaukar da kawunansu, sun sadaukar da dukiyarsu, sun sadaukar da lokatansu saboda yi wa ɗakin hidima. A lokacin da hali yake fitowa, kamar yadda masu magana suke cewa sai an yi yunwa halin kowa zai fito. To su Banu Hashim halinsu ya fito, kowane irin hali aka shiga, da na daɗi da rashin daɗi, suna ɗamfare da wannan ɗakin kuma suna yi masa hidima, babu ji babu gani. To wannan ita ce farkon alfarmar da suke da ita a cikin wato al'umma gabaki ɗaya. Suna da farko, suna da aƙida ta riƙe ɗakin da ganin girmansa, ba abin da yake girgiza su. Na biyu, suna da aryahiya, shine sauƙin kai a wajen yin mu'amala da mutane. Na uku, suna da wisama, wato mutane ne masu kyan kama da kuma kwarjini da kuma iya siyasa wajen tafi da mutane. To wannan ita ce, su ne zuri'ar da Annabi alaihi salatu wassalamu ya fito daga cikinsu. Daga cikin wani abu da aka samu nasu, an ce wata rana a Makka wani mutum ya zo daga ƙasar Yaman ya yi kasuwanci, sai wani mutumin Makka ya sayi kayan, sai ya ɓoye kayan, ya ƙi ba shi kayan kuma ya ƙi ba shi kuɗin, saboda ya ga baƙo ne ba shi da kowa. Wannan Balarabe na Yaman sai ya je hau kan tudu ya kururuwa, ya ce waye wanda zai taimake ni a karɓa min haƙƙina, ni baƙo ne ban san kowa ba. To wanda suka yadda za su taimake shi shine Banu Hashim. Su suka yadda aka haɗu a gidan Abdullahi bin Jud'an aka yi shawara, wanda a lokacin Annabi alaihi salam yana ƙarami, Abu Ɗalib ya tafi da shi. Bayan Allah ya aiko shi sai ya ce wannan abin da aka yi a gidan Abdullahi bin Jud'an, Hilful Fudul, shine taron hana zalunci, ya ce ko a yanzu da Allah ya aiko ni aka gayyace ni irin wannan gurin zani. To sai suka haɗu, su Bani Hashim suka ce sun rantse da Allah, sun haɗa kai da dukkan masoyansu, a Makka ba za a ƙara zaluntar wani mutum ba, wala baƙo wala ɗan gari, wala bawa wala ɗa, kowa aka taɓa sai sun zama tare da shi, sun karɓa masa haƙƙinsa. In su suka yi sai sun karɓa a kan kansu, in wani ne ma sai sun karɓa masa haƙƙi a hannunsu. Aka tafi aka je ruwan Zamzam, aka ɗiba aka zuba shi a tukunya, aka je aka wanke ɗakin Ka'aba da shi. Suka yi alkawari ka wannan yarjejeniyar a kanta za su zauna. Sannan su Banu Hashim an san su da karam, wato halin girma, kyauta, kyauta da kau da kai. An san su da mutunci, an san su da himma, sannan an san su da kamewa, an kuma san su da riƙe alkawari da kuma cika alkawari. Dukkan wayannan siffofin nasu ba siffofin mawaƙa ba ne. Idan aka ce siffofin mawaƙa, shine mawaƙi zai zo ya ta kamba maka, ya ta faɗa wa'ansu siffofi wanda baka da su, in aka je aka ganka sai a tarar babu. To su nasu ba irin wannan ba ne. Wata rana bana mantawa, muna ƙanana muna jin wata waƙa ta Alhaji Muhammadu Shata, yana ta koɗa wani gari, yana ta koɗa wani gari, yana ta koɗa wani gari, yana ta faɗarsa. To mu kuma muna ji sai muka ɗauka haka ne. Ba abin da muke so a duniya illa Allah ya sa mu ga wannan garin. In an jima sai Shata ya ce ga gari kamar aljanna, babu gumi ba ɗari. Sai muka ɗauka. Ran nan sai muna gida aka ce ga wani bako daga garin ya zo. Ni da yayata sai muka fito a guje, sai muka ga kamar za mu gan shi ko daga kamar aljanna aljanna ya fito. Sai muka zo muka gan shi da kaya busu busu, ba kafarsa duk faso. Muka ce wannan daga ina ake? Aka ce da gari kaza. Sai aka ce mana ai garin mawaƙi ne kawai ya kamba garin. To kaga wannan siffar mawaƙi ce. To su kakannin annaba su ba siffar mawaƙi ba ce wanda zai faɗa. Duk wanda ije iga ɗabi'unsu sai ya ga cewa yanda iji sun fice haka ma. Sannan a cikin kakannin annaba sun su yi Hashimu shine mai taimakon al'ummarsa a lokacin da ake wato yunwa. Idan ana yunwa, Ita suke kiranta maja'a. Akwai ju'u, ita ce yunwa irin wadda mutum yake ji a karan kansa ya ci abinci. Amma maja'a ita ce yunwa ta gari gaba ɗaya, wadda da Turanci ake kiranta famine. Famine. To irin lokacin in ta zo, shi Hashimu shine wanda yake ciyar da al'ummar gabaki ɗaya. Duk baƙon da ya zo Maka, shi zai ba shi abinci. Duk wanda ya zo zai wuce ya da zango ya tafi, Hashim sai ba shi abinci. Hashimu ne yake sa a yi abinci kaɓaki kaɓaki a hau da shi kan duwatsu saboda shaho da sauran tsuntsaye su zauna su ci. To daga nan aka sa masa suna Hashimu. Da sunansa Amru, Amru sunansa, sai aka sa masa Hashimu. Me ma'ana Hashimu? Shine Hashimu Saridi, mai tara abinci ya raba wa mutane. Wannan ɗabi'arsa ce haka. Sannan Hashimu shine wanda ya sannanta fatauci guda biyu wanda Ƙur'ani ya faɗa, rihilatar shita'i wa saifi, shine sannanta su. Kuma wannan fatauci da ake ɗaya wato zamanin sanyi, ɗaya kuma zamanin zafi ake wannan tafiyar. Tafiya ce za a yi ta daga Maka zuwa ƙasar Yaman, daga Maka zuwa ƙasar Sham. A lokacin da ake da haɗari a hanya, za a iya kama mutum a kame shi, a mai da shi bawa, a ƙwace dukiyarsa. Amma Hashim sai ya zama yana da lamuni na tafiyar, akwai jarumta, akwai halin kirki, shine yake jagorancin tafiyar. A je a yi ciniki na basira, na rahama, a samu albarka, a samu riba, a dawo. Duk mata na gida da suka zuba jarinsu da wanda suka zuba jarinsu wanda ba su tafi ba, za a ƙirga kowa a bashi nasa kason kuma a bashi uwar kuɗinsa. Wannan tafiyar da ake yi, wato girma ta nuna. Ana ziga mutum in an zo ana cewa bihi tamdi qawafilukum, da shi ne ayarinku da karabkarku suke tafiya lami lafiya, su je duk garin da za su, kuma sauka lafiya, su gama kasuwancinsu lafiya, su kuma dawo gida lafiya, mutanensu lafiya, dukiyarsu lafiya, ba abin da yake taɓa ta, wanda Ubangiji ya saukar da Suratu Quraish saboda wannan. Shi yake tsara ta kuma shi yake kare ta kuma ke wato tabbatar da dukiyar kowa a kuma ba shi kayansa. Wannan shi ma yana nuna daraja da girma. Sannan daga cikin abin da yake nuna darajar Hashimu da ƙimarsa a cikin Ƙuraishawa da kuma ƙimarsa a cikin al'ummar duniya wanda ba Ƙuraishawa ba, shine darajar da yake da ita a garurrukan da yake zuwa kasuwanci. Hanya ce kawai take kai shi ya wuce, amma ya samu ƙimar da ya auri Salma bintu Amr. Auren Salma bintu Amr shine yake ba da shaidar cewa Hashimu babban mutum ne, karɓaɓɓe ne. Ita Salma bintu Amr wata mace ce da ta gawurta, take takama da mahaifi, take takama da dukkan wata daraja da ya mace take da shi, tana jin tafita. Ta ce ita a duniya babu wani makaluki da ya isa ya aure ta, sai dai in zai sakar mata ragamata a hannunta. Mijinta ne, amma ba zai sa ta ba, ba zai hana ta ba, abin da take so kawai shi za ta yi. To wannan gawurtacciyar ita ce Salma bintu Amr. Hashimu wucewa kawai yake yi Madina, amma da ya ce yana santa, sai iyayenta suka ce ka cancanci a baka, ita ma ta ce ka cancanci ka aure ni. To ita ce ta haifi Abdulmuttalibi, su ne kakannin Annabi alaihi na wajen kakanninsa na uwa, a wajen dangin mahaifinsa ana kiransa Banu Najjar. Da darajarsa da ƙasaitarsa da gawurtarsa, ita ce ta ba da damar da ya auri mace a Madina a Banu Najjar, ko matar ma wacce ta ansa sunanta ta yi tunƙasa, ta ce ba za ta auri kowa ba sai wanda ya gawurta kuma sai ya saka mata ragama. Ita ce ta aure shi. To wannan ya nuna mana irin darajar da Hashim yake da ita a tsakanin Larabawa. Sannan shi ne ya haifi Abdulmuttalibi. Abdulmuttalibin ita Salma ita ta haife shi, amma a Madinan ta zauna. Ta haife shi tare da furfura, sai aka sa masa suna Shaibatul Hamdi, wato mai furfurar godiya. Ana fatan Allah ya sa irayin da za a gode masa Kuma Allah isa ya zama mai tsawon rai, saboda zuri'ar tasu ba tafiya tsawon rai ba. Ka san al'umma akwai wadda take mai yawan tsawon rai, ko aka haifa an san sai ya kai shekaru kaza, sai dai wanda ta ƙi loga. To wata ƙabila kuma ko ta zuri'a ko ba haka take ba. To shi sai suka yi fatan Allah ya sa zama mai tsawon rai kuma a dinga yabansa. To saboda haka shi Abdulmuttalibi ya taso a cikin dangin mahaifiyarsa Banu Najjar. In ya zo yana wasa da yara sai su dinga yi masa gori, ko ana cewa babana wane, bafana wane, yana ta alfahari. Sai kuma sai je ga mahaifiyarsa ce, ni fa ban san dangin babana ba, ba ni da abin da zan iya gaya wa yara. Sannan sai baffansa izo, Al-Muttalib, da izo aka gaya masa sai ce sai ya tafi da shi. Zai je ce zan tafi da kai, za ka je ka ga danginka. Da mahaifiyarka tana gaya maka kakanninka su ne masu kula da ɗakin Ka'aba, su ne suke kula da kasuwanci, su suke kula da kaza, su suke kula da aikin haji, su suke ba alhazai ruwa a zaman Mina, su suke ba alhazai ruwa a zaman Arfa, su suke ba wa alhazai abinci in an je, komai su suke. Sai da haka bai san su ba, ba alfaharin da zai iya wa yara. Da wannan baffansa izo sai ce zai tafi da shi. Da ya gaya mata sai ga hankalinta ya tashi. Sai ya dawo ya ce ga baffana zai tafi da ni, kuma na ga hankalinki ya tashi. To ko za a yi haƙuri sai bayan shekara ɗaya in ya so da yadda ki a tafi da ni. Sai ta ce ta yadda dai a tafi da shi. Sai ya taho da shi, ya ɗoro shi a raƙumi, ya kwana ya tashi har ya zo Madina. Zai shigo gari sai suka gan shi da yaro a baya. To ba su tambaye shi ba wannan ɗan gidan waye, kawai sai suka ɗauka bawa ya siyo, sai suke kiransa Abdulmuttalibi. Daga nan ya samu wannan sunan Abdulmuttalibi, cewa ga Muttalibi ya siyo bawa. Tun ana so a gane shi a cikin 'ya'ya sai a ce bawan nan na Muttalib. To sai ya samu suna Abdulmuttalibi, aka daina kiransa Shaibatul Hamdi. To wannan sunan da ya shahara da shi kenan, kuma da shi annabi su yake laƙabtuwa, da shi ke nasabtuwa. Dan duk abin da za a annabi alaihi salam sukan ce da shi Ibnu Abdul Muttalib. Shi ma lokacin da aka yi yaƙin Hunaini da sahabbai suka samu tarwatsewa lokacin da Ubangiji ya nuna darasi a yaƙin Hunaini, su 12,000 kowane kama gabansa, saura bai fi mutum bakwai ba. Annabi alaihi salam ya sauko daga kan alfadararsa sai yana cewa ana nabiyu la kazib, ana Ibnu Abdul Muttalib, ni annabi ne ba ƙarya, ko ni dan Abdul Muttalib ne. To yana yin wannan. In ya zauna a masallaci, in baƙi suka zo sukan ce aina Ibnu Abdul Muttalib, sai ce da su ha umu gani. To da shi ake masa laƙabi, amma sunansa Shaibatul Hamdi. Shi Abdulmuttalibi ya ba da gaskiya, ya amince da cewa ɗakin nan ɗaki ne mai alfarma, ɗaki ne mai girma, yana kuma yin iya ƙoƙarinsa wajen shugabantar mutane a Makka. Duk abin da ya kamata ya yi na ɗaukan nauyi to yana yi. Shi Abdulmuttalibi shi yana cikin mutane masu sauƙin kai, mutane masu ƙoƙari, masu basira, sannan Allah ya yi shi da kwarjini a tsarin rayuwa. To a lokacin da za a haifi Annabi alaihi salamu, sai aka samu wani gawurtaccen sarki da ƙasar Habasha ana kiransa Abraha. Sai ya shirya cewa zai zo ya yaƙi ɗakin Ka'aba ya rushe shi gaba ɗaya. To wannan sarki kafin ya taho sai da ya yi nazari na ƙasar Larabawa kaf, ya yi nazarin duk wata ƙabila da take cikin Jaziratul Arab, ya kuma auna irin ƙarfin da wannan ƙabila take da shi. Idan akwai sarauta, sai da ya karanci sarautar, ya karanci irin ƙarfin soja da wannan masarautar take da shi. Wanda ba ta da masarauta, sai da ya karanci ƙabilunsu, ya karanci irin baradan da suke da su, kowane barde ɗaya sai ga tankar da mutum kaza ike. Duk sai da ya shirya, ya yi tanadin ƙarfin da iyin ƙura ya fito.
Duk inda masarauta take sai da ya bubbuge su, ya kama sarakuna ya saka su a keji. Duk inda kabila take, duk wanda yake sadauki sai da ya kama shi ya sa shi a keji. Sai da aka waye gari Abraha tsakaninsa da ɗakin Ka'aba babu komai. Duk abin da yake so ya yi a wannan ɗakin zai yi, wanda zai iya tunkararsa babu. Yana zuwa bakin garin Maka, 'yan ganganima sai suka kame raƙuman mutanen Makka gaba ɗaya suka tafi da su. Sai aka turo wani mutum daga cikin Larabawa, shi Abraha ya turo shi, ya ce ka je ka gaya musu na zo ne zan rushe wannan ɗakin, amma ba ya ƙasa na zo yi ba. In suka banna rushe ɗakin, zan rushe ɗakin in tafi rabu da su. In kuma suka ja, su ma zan yaƙe su kamar yadda na yaƙi kowa. Sai ce ka ga sarkin gari. To lokacin Abu Abdulmuttalib ne. Sai ce masa ga abin da ya zo. Sai ce wa yaƙi za mu yi da shi ba. Sai ce to tashi mu tafi ni da kai, ka je ka gaya masa. Suka je aka shiga cikin sansanin Abraha, yana kan kujera ta mulki. Abdulmuttalib ya shiga. An ce dama mutum ne lafiyayye, sarkace ce mai kwarjini. Da Abraha ya ganshi sai tashi daga kan kujera, sai ce kai za ka zauna. Sai ya zauna. Sai ya ce masa mu ba ma buƙatar yaƙi da kai, ba za mu yaƙe ka ba, amma wannan ɗakin ɗakin Allah ne. In ya so sai ya barka ka rushe shi, in ya so kuma sai ya hana ka. Amma ni abin da ya kawo ni raƙuma na da ka kama su na zo na biyo sawu ka bani. Sai ce sai ka faɗa idona, da na ɗauke ka da kima, ɗakin da shine alfarmarka, alfarmar kakanninka, na zo zan rushe shi kuma ka ce ba ta shi kake ba. Sai ce raƙuma su ne nawa, amma ɗaki na Allah ne. Saboda haka na zo na tambaye ka ka bani kayana. Sai ce to iya raƙuman Abdulmuttalibi kaɗai za a bashi tafi, amma sauran an riƙe. Aka bashi raƙuman, ana bashi rataya musu takalma, ya wuce da su harami, aka soke shi ya ba da su gaba ɗaya hadaya. Sai ya ce yana zuwa sai je jikin ɗaki, sai ce Ubangiji wannan ɗakin naka ne, wanda duk ya zo zai rushe shi muƙiyinka ne, in ka so ka bar shi naka ne, in ka so ka hana shi. Sai ce mutan Maka da fita daga gari a koma duwatsu a zauna. Suna ina yin haka shikenan. To abin da yake cikin wannan suna kiransa muɗallabiya, wato hali irin na Abdulmuttalib wanda ba kasafai ake samun mutane da irinsa ba. Abu na farko, mai hankali ne da nutsuwa da hangen nesa. Wannan sarkin sai da ya gama fulan, ya gama tsari, ya nazarci ƙasar Larabawa kaf, duk wanda ya isa sai da ya kama shi. To ya ce za su tunkare shi, a tunkare shi da ƙarfi, mai hankali ba zai wannan ba. Don haka ya ce ba ruwana da kai akan ɗaki. Na biyu, yana da ƙarfin halin sanin haƙƙi, cewa raƙumi na wane kowaye kai sai na nemi haƙƙina a gurinka. Sannan wannan haƙƙin bai dame ni ba, ba don kwaɗayi ba, sai don in nuna mai haƙƙi yana da damar da zai nemi haƙƙinsa, ba kuma zai haƙura akan haƙƙinsa ba. Amma ba don ina da ƙwawar dukiya ba. Saboda haka da na karɓa na je na soke su don kasancewa ba wani kwaɗayi ne ko dukiya ce ta ɗaɗa ni da ƙasa ba. To wannan shine darasin da yake bayarwa. Sannan ƙin tunkararsa ala wato abu ne da zai jawo fushin Allah nan take akan Abraha. Shi yasa wanda yake mulki ko a yau zai koyi karatu daga Abdulmuttalib. Idan kana so a mulki ka zauna lafiya, to duk wanda ya gawurta ya isa, in ya ja ka buge shi, don ƙarfi zai nuna maka ka fi ƙarfinsa. Amma talaka yi masa a hankali, in ka taɓa shi ba zai mai maka da martaba, ya sa ka fi ƙarfinsa, sai ya koma gurin wanda ya baka mulkin, shi kuma zai saurare shi sai ya karya ka. To Abdulmuttalib haka iya Abraha, in an tare shi da ƙarfi ya fi ƙarfinsu, amma aka bar shi da wanda yake da ɗakin, shi kenan. Kamar ƙarfe 9 misali da hantsi, babu sauran abin da zai hana shi rushe ɗakin Ka'aba.
Sai aka tashi wannan giwa tasa Mahmud, aka tashe ta kurin za a tafi. To an je tsakanin Muzdalifa da Mina, akwai guri da ake kiransa Baɗani Muhassar, shine Wadin Nar. Yanzu an gine shi ba kama ba a iya gane madakon aka je aikin hajjin aka fito daga Arfa za ka biyo ta gurin. Sun zo daidai nan, sun fita daga guraren da duk aikin haji ike, sun fita daga wancan fili na Muzdalifa, ba su ƙara so Mina ba. A Muzdalifa a dan aikin haji, a Mina akwai gurin aikin haji, amma Wadin Nari babu. Ubangiji shi ma sai nuna tasa hikimar. Suna zuwa daidai nan kawai sai aka tashi tsuntsaye daga kogin Maliya kamar carkin giwa, kawai suka taho suka rufe rana. Suna zuwa minti 5 far kawai suka wuce su koma ruwa, shi an gama da Abraha. Shi yasa Allah ke cewa alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Wato duk abin da suka shirya da dukkan plan ɗinsa sai da ya gama nasara, sai da ya zo daga shi sai ɗakin, sai Allah ya rushe plan ɗin kaf. Wa arsala alaihim dairan ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka asfin ma'kul. Suna zuwa suka jefa musu, kuma abin da suka sa musu kowanne yana faɗa wa mutum a nan take zai mutu, nan take zai riɓe. Shi yasa Allah ya amfani da kalmar faja alahum, bai ce waje alahum ba. Yana faruwa a lokacin abin zai faru, kuma tsuntsayen ne. A nan na son mana ƙarin bayani, akwai wanda suke da ja, wai a ilimi suke ganin dan mai Ƙur'ani zai ce an turo tsuntsaye sun halaka su, kara ɗauki Ƙur'ani kamar bugidajen littafi, zamanin ci gaba ne, akwai technological advancement, abin nan science ya ci gaba, dan me za a zo da wannan? To ba daidai ba ne mutane su ɗau haka. Wancan microbe da suke cewa shi Allah ya turo musu, waɗansu kuma suka ce wai abin nan ce zanzana ta faɗa. Masana suka ce a tsuntsayen ne dai su suka fito a fili daga Maliya, ko ce tana ɗauke da ƙanƙara a cikin bakinta wadda aka rura ta a cikin wutar jahannama. Kowane ta zo ta dira masa tsakiyar kansa ya tafi ta dubararsa kawai sai ta koma inda aka ɗauko ta. Aka share su ga baki ɗaya, Ubangiji yi maganinsu. To a wannan shekarar aka haifi Annabi alaihi salamu, sai ake kiranta amul fili. To abin da nake so na ja hankalinmu dangane da wannan, Ƙur'ani ya ce tsuntsaye sun zo sun halaka Abraha da rundunarsa. Waɗansu sun ce a ba tsuntsaye ba ne, wai microbe ne Allah ya aiko ya rusa su. Ce ba haka ba ne. A lokacin da Ƙur'ani ya sauka, akwai waɗanda lokacin da aka yi wannan hadisar tsuntsayen suka zo, akwai wanda a lokacin yana raye a duniya shekara 10, akwai wanda a lokacin yana raye a duniya shekara 20, akwai wanda yana raye shekara 30, akwai wanda yana raye shekara 40. To bayan an yi haka da shekara 40 kuma Ƙur'ani ya sauka. Kaga wanda yake da shekara 10 aka yi abun, Ƙur'ani ya sauka lokacin ya samu shekara 50. Wanda yake da shekara 20 aka yi abun, Ƙur'ani ya sauka yana shekara 60. Wanda yake da shekara 30 Ƙur'ani ya sauka yana da shekara 70. To Ƙur'ani da ya zo sai ce tsuntsaye. Tun akwai wanda zai ƙalubalance su ne wanda aka yi abun a idansu, kuma suna ƙin Ƙur'anin, suna so su wargaza shi, ya ce ƙarya Ƙur'ani ya faɗa, amma dukkanin sun yarda tsuntsaye ne. So da ba wani mutum a yanzu da zai zo ya ce ai ba tsuntsaye ne suka zo suka yi wannan abun ba. Wannan baya cikin darasinmu, amma saboda ƙarin bayani ne shi sa na tsaya ne. Abin da yake cikin darasinmu, Abdulmuttalibi ya yi kamun ƙafa da Ubangiji Subhanahu wata'ala, saboda ya ba san cewa tunkarar wannan azzalimi ba zai yiwu ba, amma ka tunkari wanda ya ba kowa ƙarfi shi yake iya kuma iya maganin sa. To sannan a shi Abdulmuttalibi sai Allah ya ƙaddara ba shi da 'ya'ya sai ɗa guda ɗaya tak, shine Alharisu, shi kaɗai ne ɗansa, ba shi da kowa. Ran nan sai Adi ibn Naufal ibn Abd Manaf, ɗan uwa ne a gurinsa, sai ya ce masa Yau kai wanda baka da kowa, wa ma yake magana da irinka? Sai ce to saboda karanci kake aiwatar ake aibata ni, sai ce na rantse da Allah, in Allah ya bani 'ya'ya 10 to sai na soke ɗaya, na yanka shi, na yi wa Allah layya. A'a, shikenan ana yin haka sai Allah ya buɗe haihuwa. Sai Abu da Abdulmuttalibi sai ci gaba da haihuwa, ya dinga haihuwar 'ya'ya, ya dinga haihuwar 'ya'ya, sai da ya haihu 10. Na goman shine Abdullahi wanda ya haifi Annabi alaihi salam. Shi kuma ya ce sai ya cika wannan bakance da ya yi, zai je ya yanka shi. Aka tafi, da ya tafi da shi sai duk mutanen Makka suka taso suka dinga cewa karka yadda ka yanka ɗan nan, a yanzu dai babu matashi kyakkyawa a ƙira jiki kyakkyawa a hali kamar sa. Sauran mata da 'yan mata kowace burinta a ce Abdullahi ya aure ta, to ya ake nema a yi masa asara a kashe shi. A wata ruwayar an ce akwai wata mace da ta zo ta ce ita na son ita ko menene ta bayar a kan Abdulmuttalibi ya aura mata shi. An ce Allah ya haskaka mata ta ga hasken annabta a goshinsa. To sai duk Banu Hashim suka taso gaba ɗaya suka ce wannan abun in dai kaga ka yi shi sai dai ban mu da rai. Abin da za mu yi, duk abin da muka mallaka na dukiya a duniya za mu tattara mu bayar da zama fansarsa akan Allah ya kubutar da shi. To shine sai aka ce a zo a gwada shi da raƙuma. Sai aka ɗauko raƙumi 10, aka ɗauko Abdullahi aka sa, sai ya rinjayi raƙumi 10. Saboda haka kaga shi za a yanka. Shikenan sai aka sake ƙara raƙumi 10, da aka auna shi sai ya rinjayi raƙumi 10. Sai aka sake raƙumi 10 ya zama 30, aka sa sai ya rinjayi raƙumi 30, har aka zo 90, ya rinjayi raƙumi 90. To ana saka 100 sai ya daidai. To shine aka je aka soke raƙuman guda 100, shi Abdullahi ya kubuta. Sai aka aura masa Nana Amina bintu Wahabin. To shi sa Annabi alaihi yake ce ana ibnu zabihaini, ni dan wa'anda za a yanka guda biyu ne. Annabi Isma'ila alaihi salamu, Annabi Ibrahimu alaihi salam ya mafarki ya yanka shi. Da ya farka daga bacci sai ce inni ara fil manami anni azbahuka, ni ina gani a mafarki ina yanka ka, ba na gani a mafarki na yanka ka ba, dan ya suranta masa abin kamar yanzu ake. Amma me ya ra'ayinka? Fanzur ma za tara. Sai ce ya abati if almatumar, baba duk abin da aka umarce ka in dama in ma saka ya mun kai ba haka ake nufi ba, ko so ake ka dinga yanka nama na gunduwa gunduwa na yadda ka yi. Wai je ya gaya wa mahaifiyarsa Hajar ga abin da na gani kuma zan yanka shi, sai ta ce ita ma ta yadda. Shi ma ɗan ya ce shi ma ya yadda. Sai zama na anan aka nuna yanda ake haƙuri wajen bin Allah. Wannan shine haƙurin da ya fi kowane haƙuri daraja. Shi ɗansa kenan. Kuma Annabi Isma'ila alaihi salamu za ka iya ca da Hausa rabo, ko ka ce da shi kyauta, don ba a same shi ba sai da aka haura shekara 100. Irin wannan wanda sai an tsufa ana tsammanin ba za a haihu ba aka haifa shi, Bahaushe ke kansa rabo ko ya ce da shi kyauta. To aka haife shi a wannan, ita ma kuma ɗanta kenan, shine suka yadda. Aka fita wajen Mina a wannan lokacin Iblis yana ta iya ƙoƙarin sai hana. An ce mala'iku duk suka yi kururuwa, suka ce Ubangiji wannan dattijan da gaske yake, zai fa yanka ɗan nan nasa, kuma ɗan ma ya yadda, ita ma uwar ɗan ta yadda. Sai Ubangiji ce ba komai. Allah da kansa ya ce falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqata ru'ya. Sai da suka je aka kwantar da shi, aka ɗaure shi, ya ɗauko wuƙa ya ɗora a wuyansa, sai kau da kansa saboda uba ne. Kafin wuƙar ta je, fadainahu bi zabhin azim.
Mun fanshe shi da abin yanka mai daraja. Jibrilu alaihi salam ya zo, an janye Isma'il, an zo da wani rago daga inda Allah iso ya kawo ragon aka yanka shi, yana duba sai ga ko ba dan ba ne. To sai ya zama sunna, shine ake yin layya. To ya ce to shine babana na farko wanda aka ƙoƙarin yanka shi, to sai kuma babana mubasharatan wanda ya haife ni shi ma haka aka yi masa, aka fanshe shi da raƙuma guda 100 sannan ya kuɓuta. To wannan a taƙaice su ne wani abu dangane da Annabi alaihi salatu wassalamu da tsatsan da ya fito. To kuma Allah ya yi masa alfarma, tsatsan da ya fito ba shi da kishiya. Abdullahi daga yin wannan auren da samun juna biyun wata 2 ya tafi Madina Banin Najjar, sai Allah ya masa rasuwa a can. Ita kuma na Amina radiyallahu anha, ita kuma bayan shekara 4 ita ma Allah ya mata rasuwa. Saboda haka mahaifar da Annabi sama ya fito ba a yi mata kishiya ba, ba wani ɗa da ya taɓa kwantawa a wannan mahaifar banda shi alaihi salam. Wannan tsatsan ba wani ɗa da ya taɓa zama a cikinsa sai shi kaɗai alaihi salam. To alfarma ce Ubangiji ya yi shi wani iri daban, Allah ya fifita shi ya ba shi alfarma alaihi salatu wassalam. Sannan wannan rasuwa da mahaifinsa ya yi alfarma ce. Da yawa an samu annaba alaihi salamu wanda mahaifansa suna da rai, su suka fara tozarta annabtar, su suka fara ƙinsu, su suka fara ba da su. Annaban suka rasa yadda za su yi da mahaifan. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ɗauke mahaifin annabi alaihi salamu kada haka ta faru. Sannan mala'iku suka ce sara nabiyuka bila abin, mahaifin annabin ka zaba uba, sai ya ce ai ni ne mai kula da shi, ni ne mai kula da shi, kuma ni ne mai rainansa. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala haka yi masa, ya taimake shi, ya dadabtar da shi, ya ba shi dukkan wata kulawa da wata kiyayewa. So da haka nake ganin watakila ko in tsaya a nan dangane da wannan ɗin. Illa kawai a ƙarshe abin da zan ƙara faɗa, shi Abdulmuttalibi ɗin nan sun yi tafiya da Ƙuraishawa cikin Sahara, sai ruwansu ya ƙare. Da ruwansu ya ƙare sai suka tambaye sauran 'yan uwansu Ƙuraishawa, ku taimaka mana, suka ce ba za su ba su ba. Sai tara jama'a sai ya ce to me kuke gani? Ruwa ya ƙare muna cikin hamada, me ya mafita? Su ce a da abin da ka gani. Sai ce to abin da za a yi, ai dai sai a haƙa rami kaburbura, a yi ƙoƙari a tanadi ruwa ɗan ƙanƙantar kuma ƙanƙantarsa a rage wa mutum ɗaya. In ya so in wayannan sun wannan ya mutu ya binne shi, wannan ya mutu ya binne shi, ya samu ɗan abin da zai samu da ya dawo gari ya ba da labari akan mutu gaba ɗaya. Sai suka ce sun yarda. Sai aka jima sai ce kai, wani ra'ayin ya zo mun ba wannan ba, mu tafi mu ƙara ɗan ƙoƙartawa zuwa gaba, ko Allah zai sa mu haɗu da wa'yansu mutane, ko mu je mu sami wani inda dausayi yake, shine wanda suke kiransa da turanci oasis, Laraba suke kiransa waha, ko za a sami irin wannan. Sai suka ce to wannan kwa yafi maimakon mu runguma hannu mu karɓi ƙaddara mu mutu. An ce taku ɗaya biyu sai ƙarƙashin raƙuminsa kawai sai ruwa dinga ɓulɓulwa fa. Shikenan suka ɗauka suka sha. Sannan Ƙuraishawa suka dawo, za mu sha. Sai jama'a suka ce da sun hana mu ruwa kar a ba. Sai sha ai ba za mu zama ɗaya ba, yanda ba su ba mu ruwa muka samu ruwa za mu ba su. To sai malamai suka ce wannan su ne irin siffofin kakannin Annabi sallallahu alaihi wasallama, siffofi na gari na kirki wanda ba sa rama mugunta da mugunta. To a taƙaice ina ga a nan zan saka aya, in Allah ya kai mu na makon kuma sai mu ɗora akan wani abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalam.